Maula wa salli ya sallin daimin abada.
A yankin arewacin Najeriya dai, jama'a da dama, ciki har da wasu malaman addini, na ganin taimakon masu yin bara a matsayin ibada, abin da kuma ya sa wasu matasa suka fito da wani kamfe mai taken Matsayi da Bara Movement, domin dai a ganin su akwai buƙatar a sauya wannan fahimta.
Idan ka zo ka ɗauko maganan cewa ai bara yana cikin addini ne, zan tambaye ka, a ina ne Allah ya ce ko manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce musulmi ya je ya zama mabaraci? Babu. Eh, an yadda akwai mutanen da aka ce za su iya neman taimako.
Bayan masu buƙata ta musamman da ke yin bara, akwai almajiranci, barar da yara masu karatun addinin Islama a makarantun allo ke yi. Irin waɗannan yara sun dogara kacokan kan yawo kwararo-kwararo suna bara don ciyar da kansu.
So da yawa mukan fita bara ba ma samu, wani lokacin za a yi samu ɗaya ne a haƙura haka, ba za a ƙara samu ba. Wani lokacin har karatu lokaci ya yi ba za mu samu ba, sai dai mu koma mu kama karatu haka nan.
Nan dai shine wato Kano Road a garin Kaduna, wurin da ke zama wata cibiya da ake zuwa ake yin bara. A wannan wuri akwai makafi, akwai guragu, akwai kutare, akwai duk sauran mutanen da suke da buƙata ta musamman da suke zuwa wurin nan daga safiya suke neman abinci. Zafi dai ko rana ko tsananin sanyi da iska, hatta ruwan sama a wani lokaci baya iya hana nakasassu masu bara zuwa wannan wuri. Kuma da yawansu na zargin gwamnati da al'umma da gaza samar musu da mafita.
Yau in nakasashiyan ya samu nakasa a kudu, za a ga da yan uwa da makauta an ɗauki nauyin shi da nauyin makarantarsa da nauyin makarantar 'ya'yansa da lafiyarsa. To ya zai koma kan titi yana bara? Mu kuma a nan arewa da Allah ya jarabce ka da nakasa, sai a ce shiga gonar annabi ka kama bara.
Ita dai ƙungiyar Matsayi da Bara Movement na samun goyon baya daga wasu matasan 'yan jarida da matasan lauyoyi da 'yan kasuwa da malaman addini da sauran ɓangarori. Matasa ne maza da mata suka yanke shawarar nunawa masu bara mafita.
Waɗannan masu bara idan yara ne, ai akwai wanda nauyin su ya rataya a wuyansu, iyayensu kenan. Idan kuma manya ne, yawancin su idan ka bincike su ba wai sun rasa abin da za su ci ba ne ba. Wasu ma sai kaga sun ma fika abin hannu. Sai dai kawai mutuwar zuciya. So ya kamata abin da muke so shine a nuna musu cewa ita fa wannan bara ba mafita bace, iya illa askantarwa ce ma gare su.
Ƙungiyar Matsayi da Bara Movement dai na fatan mahukunta za su yi dokar da daga yanzu kada a sake barin wani mutum ya tura ɗan shi makarantar allo ba tare da ya tura shi da abinci ko kuɗin abinci ba. Sai dai a hannu guda masu sharhi na ganin za a kai ruwa rana kafin wannan ƙungiya ta cimma manufarta.